A hikimomin yin layya na farko shine koyi da sunnar Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yi wannan layyar, to ake koyi da shi. Sanda koyi da sayyidul mursalina wal anbiya alaihi wassalatu wassalam, Annabi alaihi salam, wanda ya fara yin layya aka sar'anta ta a shekara ta biyu ta yin hijira. Annabi sun ya layyar kuma ya yanka rago biyu, ya ce wannan li Muhammadin wa alihi, da Annabi ne alaihi da iyalinsa, wannan kuma li ummatihi, da al'ummar sa'iwa alaihi salatu wassalam. To abu na farko kenan, koyi da sunna ta Annabi alaihi salam. Sannan kuna na Aisha radiyallahu anha ta ce a wannan ranar ta ranakun da ake yin layya gwana uku nan, babu wani abu da mutum zai yi da ya fi lada da bai ban mamaki a gurin Ubangiji irin wannan iraqatud dami, wato zubar da jini, ya yanka rago jinin izuba, kafin jinin ya je ƙasa Allah ya gama abin da zai wa mutum na alfarma kafin ma jinin ije. To abin da yake ci kenan. Sannan na biyu, akwai godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya raya mutum har ya kai ga wannan lokacin. Sannan na uku, akwai wadata musulmi da nama, kowa ya samu ya ci ya ƙoshi. Wanda ya daɗe bai ci nama ba ma, to zai samu a wannan ranar ko da ba shi da kowa, dan za a rarraba a bashi nasa. To yana cin hikimomin yin layya a wannan lokaci.